Aka yi sulhun nan, gwamnati na nan ta shirya ta sa kuɗi masu dama na ganin cewa da wanda aka tozartas an tallafa mashi, shi ma wanda ya ce ya yarda ya sulhun, shi ma ya zo a tallafa mashi domin a samu zaman lafiya ingantacce a jihar Katsina. Insha Allah za mu fara wannan abun a Jibiya domin ya zama izina kuma ya zama misali ga sauran ƙananan hukumomin da za su shiga sulhu, cewa mu duk abin da muka ce za mu yi a jihar Katsina za mu yi shi gaba ɗaya ne. Lokacin da muka zo muka ce za mu yi faɗa da 'yan ta'addan nan, mun yi to baki ɗaya da ƙarfinmu da iya abin da muke iya yi, muka yi ta fafatawa. To tun da Allah ya sa sun ji wuta kuma suna neman sulhun nan, to shirye muke, kuma sulhun da za mu yi, mu sulhu za mu yi na ainihin gaskiya, ba na ƙarya ba. Za mu tallafa ma wanda aka cutas, shi ma wanda ya ce ya anshi sulhun za ya zo shi ma mu tallafa mashi domin ya koma ya ci gaba da abin da yake. Kuma kamar ƙananan hukumomin da aka yi sulhun nan, inda mutanen suka buƙaci makarantu, gyaran asibitoci da dam-dam, ina nan na sa kwamiti su binciko mun wa'annan makarantun, mu ɗibi wa'anda muke iya fara yi da makarantun da asibitocin domin a samu cikakken zaman lafiya. Jama'a, abubuwan nan da ke zo mana a jihar Katsina ba wai daga sama kamar yadda na faɗa suke zuwa ba. Tun da muka hau gwamnati muke kaiwa mu kawo, mu je nan, mu je wannan ƙasar, mu yi magana da wannan, mu yi magana da wannan. To ga alheran sun fara sauko mana. Tun bara da kuma yanzu. Mutane ba su da kunne, suna da idanu. Abubuwan nan da ake faɗa ba da gangan ba ne. In ka je Jibiya za ka ga gidajen da ake gina. An kusa gama su, mun kusa launching ɗinsu. Muna roƙon jama'a ba da haɗin kai. Zaman lafiyar nan dukkanmu ne. Ba ka da buƙatar ka ce akwai wani daban. Mu kuma abin da za mu yi muna yin shi ne domin al'ummarmu. Domin mun samu zaman lafiyar muke da kwanciyar hankali, ai ba ruwan ambassador, ba ruwan IMO, ba ruwan Mexico, ba ruwan CDD. Mu mutanen Katsina mu ake kashe. Mu mutanen Katsina mu muke rasa mahallan, mu muke rasa abincin mu, muke gaza zuwa gonakinmu. Muke cikin wannan bala'i. Kuma in ya zo bai bambancewa. Ba ruwan shi da Bafulatani, ba ruwan shi da Bahaushe, ba ruwan shi da jam'iyyar siyasa, ba ruwan shi da saraki, ba ruwan shi da talaka. Kowa rumtsawa yake haɗe ya tafi da shi. So, duk abin da za mu yi a ƙasar nan ba za mu iya yin shi ba sai mun samu zaman lafiya. In mun samu zaman lafiya sai mu zo mu ci gaba da rayuwa, da abin da Allah ya yi mun yarda da shi. Don haka muna neman haɗin kan al'umma, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da al'umma suka anshi wannan a kira, kuma al'umma suke ba da haɗin kai. Kuma still yanzu ana neman haɗin kai saboda wannan shirin zaman lafiya ko hana faruwan ma rashin zaman lafiya a bai yiwuwa daga Katsina, bai yiwuwa daga local government headquarters, sai wanda abun ya shafa. Don haka mu zama 'yan uwan juna, mu zama masu kula da rayuwar junanmu, mu zama kuma mutanen da ke kula da al'amuran da